To, idan muka duba muka yi nazari daga mahangar tsaro da kuma mahanga ta human right, wato kare haƙƙoƙin bil'adama, muka duba menene ƙudurin. Wasu 'yan majalisar Amurka sun gabatar da ƙuduri da ke neman ƙaƙabawa takunkumi, wato sanction na hana visa, wato wanda ake cewa visa ban, ko kuma daskarar da kadarori, wato asset freeze. Ga duk wanda aka danganta da take haƙƙin addini, tashin hankali na addini, rikice-rikicen da suka shafi fararen hula, wadda aka ambaci haddasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ƙungiyoyin Miyetti Allah duka guda biyun, wato MACBAN, Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, da Miyetti Allah Kautal Hore. Wasu da ake zargi da alaƙa da ƙungiyoyin makiyaya masu ɗauke da makami, duk an sa su a cikin waɗannan mutane da ake wannan zargi. Amma ƙuduri ne kawai, a sani, ba doka ba tukunna. Idan muka duba a nazari a mahangar tsaro, a manufar Amurka, tsarin Amurka, takunkumi kayan aiki ne na matsin lamba, strategic pressure, accountability, diplomatic leverage, ba yaƙi ba ne, kayan siyasa ne. Sannan tasirin da zai iya haifarwa ga Najeriya, diplomatic impact, zai iya rage haɗin gwiwar tsaro, zai iya shafar intelligence sharing, zai iya kawo rauni a hulɗa. Sannan internal security risk, idan aka ɗauki ƙungiya gaba ɗaya ba tare da bambance mutum da al'umma ba, to zai iya ƙara rarrabuwar kai, zai iya ƙara radicalization, zai iya zama kayan farfaganda. A ilimin tsaro ana kiran wannan collective stigmatization effect. Wato kuma idan muka duba tasirin ga Miyetti Allah, idan aka samu hujja za a takaita zirga-zirga, za a iya katse hanyoyin kuɗaɗe, za a ƙara sanya ido daga duniya. Sannan idan kuma ba a samu hujja ba, to zai iya ƙara jin an nuna ƙiyayya ne kawai ga wata ƙabila saboda wasu manufofi na ƙasashen na cikin gida da kuma na waje. Sannan zai iya ƙara tsananta rikici. Sannan tasirin ga siyasar Kano, idan muka duba da arewacin Najeriya. Idan muka duba tasirin ga siyasar Kano a arewa, Kwankwaso, takunkumin daga waje na iya ƙara masa farin jini a gida, ya zama kayan yaƙin siyasa, haifar da saboda zai haifar masa da sympathy effect, wato 'yan arewa za su ƙara tausaya masa cewar gashar duniya ma ta sa shi a gaba saboda manufofinsa masu kyau ko kuma wasu abubuwa. Sannan idan muka duba a siyasar arewa, za ta iya ƙara tunanin cewa ana targeting ɗin shugabanninta ne, saboda haka zai iya tsara abin nan, zai iya ƙara tsananta rabuwar kai a cikin al'umma. Sannan idan muka duba kuma a mahangar human right, wato kare haƙƙin bil adama, a nufar ƙudurin kare 'yancin addini, kare rayukan fararen hula, hukunta masu hannu a cikin tashin hankali, wannan ya dace da dokokin ƙasa da ƙasa, tabbas muna tare da shi. Amma muhimman ƙa'idoji, due process, dole ne a samu hujja mai ƙarfi, a samu bincike mai zaman kansa, a ba da damar kare kai, non-discrimination. Ba za a hukunta kabila gaba ɗaya ba, ba a taɓa yin haka ba. A human rights law mutum ake hukuntawa, ba al'umma gaba ɗaya ba. Saboda a human right law mutum ake hukuntawa, ba al'umma gaba ɗaya ba. Saboda haka idan aka kware wasu ƙungiya gaba ɗaya aka ce za a yi musu hukunci, to wannan zalunci ne, ba adalci ba. Sai dai a samu waɗanda su ne suke aikata wannan laifin a cikin wannan ƙungiya, a yi musu hukuncin da za a yi musu, ko kuma a yi musu wannan sanction ɗin da su America suke magana. Sannan idan muka duba kamar ɓangaren agajin jin kai, a tanadin abin nan taimakon Middle Belt, zai iya radicalization, zai iya rage tashin hankali, zai taimaka waɗanda rikici ya raba da gidajensu. Amma shi ma hakan zai iya kawo wani rarrabuwa a ƙasar, saboda sauran ɓangarorin ƙasar za su ce ba a yi adalci ba, tunda ai ba Middle Belt kawai ke fuskantar matsalar ta'addanci da cin zarafi ba. Sannan idan muka duba kuma, shin takunkumi zai magance rikici? Amsar gaskiya a mahangar tsaro, a'a, ba shi kaɗai ba. Rikicin Najeriya yana da tushe a rikicin ƙasa da kiyo, talauci, rashin hukunta masu laifi, siyasar cikin gida, matsalar tsaro mai sarƙaƙiya. Ba addini kaɗai ba ne matsalar mu a tarayyar Najeriya. Sannan idan muka duba hasashen abin da zai iya faruwa, idan muka duba shi a mataki na farko wanda ake cewa turanci short term, zai zama hayaniya a siyasa, tashin hankali a kafafen sada zumunta, matsin lamba a diplomasiya. Sannan idan muka duba shi kuma a matsakaici, wato medium term a turance, Najeriya na iya ƙara ɗaukar matakan nuna accountability, wato ƙarin bincike na ƙasa da ƙasa. Sannan idan muka ɗauke shi kuma a dogon zango, wato long term, zai dogara da ko akwai hujja mai ƙarfi, ko an tafiyar da shi cikin adalci, ko an haɗa shi da gyaran tsarin cikin gida.
To abin da nake faɗi shine, a matsayina na mai sharhi kan harkokin tsaro, wannan ƙudiri zai zama kayan matsin lamba ne, ba hukunci ba ne tukunna. Sannan zai iya ƙara accountability idan aka yi shi bisa hujja, zai iya ƙara, sannan kuma zai iya ƙara rabuwar kai idan aka yi shi ba tare da daidaito ba. Sannan tsaro mai ɗorewa, mu sani, yana buƙatar adalci, hukunta masu laifi ba tare da la'akari da ƙabila ba, sannan kuma gyaran tattalin arziki, magance tushen rikici su ne mafita, ba waɗannan abubuwa da ake kawowa na zarge-zarge ba.